Amarya ba kya laifi. Ai an sha budiri.
Ai Kano.
Wallahi.
Amarya kenan. Dan buɗe fuskar ku a gaisa ko ba gaskiya Yawwa.
Tunda an kwan biyu. Tunda aka yi tsaftar nan.
Allah sarki.
Allah sarki ba a haɗu ba.
Kwarai.
A'a, ni ma ai dama na daɗe da son in ganka tunda an ce kai ne na hannun daman mai gari. Gashi kuma yau Allah ya sa na ganka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. هذا القلول البتا بتا ليس المقبول بتا بتا هذه في كل دور يكفي من دور يكفي.
Wallahi kuma.
To saya ta zaka auro mutum ne irin ganin aljana.
Ban gane aljana kuma. Tsakanin. Tsakanin.
Allah ba za ka yi mutu.
Allah sai ka soki.
Wallahi.
Tsakanin. Aljana kuma.
Mai gida ya haƙuri.
Sai ka haɗa gangamin ado. Haɗa gangamin ado.
A gangamin bori dai.
Kai kare a haɗa hawan gurin. Ha? Sai ke mai kamar ɗan bori. Amarya ke.
Eh, mai gida ai.
A yau, a yau.
Ina ganin
Yau. A.
Ai ina ganin mai taɓa kallon kwalliya irin wannan ba.
Wai na ya sani sha sha sha. Allah sarki. Ai me ya san sirrin ne shi? Ai ba san sirrin ba ai. To yanzu abin da za a yi, bari in je turo muke yan naki ko gaisa. Ni abin da nake so, ban auro ki dan a zuwa ta da hankali ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, haka ne.
Madalla, ni zaman lafiya nake so. Yanda nake mulki na a garin nan na zaman lafiya lafiya da talakawa na, to ke ma ku zauna da su lafiya.
Eh, abokanan zama ne. Dole in bi su.
Madalla. Yawo, bari turo su. Ya.
A kirawo su, zan bi su sau da kafa. Zan bi su sau da kafa. Duk abin da suka ce in yi zan yi.
Madalla.
Yawwa, kuma in Allah ya yarda ba za ka ji wani tashin hankali ba.
Madalla.
Duniya, ina za ka kai mu? Ina za ka kai mu? Wannan shi ake kira shu'uma.
Sunan wata.
Ni wannan, hanya mutumin nan na da hankali kuwa?
Yanzu duk ɓata lokacinmu wai akan wannan matan?
Ya. Kun gano amarya?
Mun gano ta.
Yawwa.
Mun gano Indiya amaryarka.
Ko kuma Baturiya ba ko Balarabiya.
Ku saki zuciyarku, ku saki zuciyarku. Ai duk tsawon dai.
Yo, mu tun yaushe muka saki zuciya?
Na san ke ake saki. Yawwa. Ke saki zuciyarki akan dai kan wannan auren.
Yanzu kai da wai akan wannan duk ake wannan hargowan kake ta wannan kai kawon, wallahi inda na san wannan zaka auro, ni da kaina zan biya sadakin. Ba za mu zauna ana muna duka, ana dukan mu, ana ji mana ciwo ba.
Ke ya cuce mu. Wallahi ka cuce mu. Da na san wannan sukutanatin zaka kwaso, ba abin da zai sa nan ta da jijiyoyin wuya na. Wallahi baka kyauta min ba.
Eh, kai yanzu wannan Idan ka rufewa yayi?
La ilaha. Ya rufe.
To shi yasa idan aka kawo maka al'amari gabanka, idan baka da masaniya a kansa, baka sanya yake ba, kar ka yake hukunci. Hauka ne da dabbanci a kawo maka abu haka kurin baka san menene abun ba, ka ce kar a yi ko kuma a yi, baka san muhimmancin abun ba. Ka zama doki, ka zama gurgurin jakin dawa. In dai ba, wallahi tallahi duk abin da baka da shari'a a kansa, baka san yadda yake ba, ka yake hukunci da kai da godiya da kalan ruwa. Wallahi da kalan ruwa rige ne bi gundumin bakin nan dususu mai jera duzuzu da jaki. Yawa, kada kai da kada duk ɗaya kuke wallahi. In dai za a kawo maka abu baka san shari'ar abin ba, kuma kawai kai wankan tsarki ka yanke hukunci, ka zama dabba wallahi. Amma idan kana da ka san hukuncin abu, aka kawo maka shi gabanka, to sai ka ɗauki wannan hukuncin da Allah ya zo da shi, sai kai magana a kansa, shine magana. To yanzu kun ga yayin nan.
Ya.
Ai an dai wannan. Ko ba ku gane wani?
Sukutanatu.
A akwai sirri a wani albin.